إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتي na Lahadi 27 ga watan goma 2024, na jin 23 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1446. Muna cin unguwan Ashama ko garin Ashama a cikin wannan babban birni na Akara a wannan ƙasa ta Ghana. Allah ya gane da mu alheri. Allah ya sa mu ji alheri. Tare da manyan malamai da muka kawo ziyara wannan ƙasa ta zumunci ta musulunci. Muna fata Allah ya saka mana dukanmu da alheri. A kasancewan Sheikh Abdallah Usman Gadon Kaya ya yi mana jawabi akan mahimmancin matasa da kuma hatsarin da matasa suke fuskanta, wanda da ya samu lokaci da ya ƙara gaya mana wasu abubuwa. Allah ka shirya mana da matasanmu. A ni abin da zan yi magana a kai shine darussa daga rayuwan Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Abin da zan yi shine zan ba Alaramma dama ya karanta min aya guda ɗaya a cikin suratul Tauba. Daga nan sai in na nemi aya zaka karanta, saboda zan fito da darussa ne guda 20 daga rayuwar Sayyidina Abubakar Siddiq. So da ka aya ta 100 cikin suratul Tauba.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه
والسابقون الأولون من المهاجرين.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
A cikin wannan aya ta 100 a cikin suratul Tauba, Allah ta'ala ya yabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al-muhajirun wal ansar wallazina tabauhum bi ihsanin. Allah ya yabi sahabban annabi sai ya kasa su kashi biyu. Akwai sahabban da ake kira al-muhajirun, akwai sahabban da ake kira al-ansar. Wannan siffofi guda biyu, al-muhajir da ansar, yana nufin wanda ya ƙaurace ma ƙasarsu da garinsu da yankunansu da dukiyoyinsu suka zo wajen manzon Allah domin koya musu aƙida, ya koya musu tauhidi, ya raba su da shirka, ya koya musu sunna, ya raba su da bid'a, ya koya musu adalci, ya raba su da zalunci, ya koya musu ilimi, ya raba su da jahilci, ya koya musu gaskiya, ya raba su da ƙarya, ya koya musu haɗin kai, ya raba su da rarrabuwan kai, ya koya musu son juna, ya cire musu ƙyamar juna. Wanda ya ƙaurace ma ƙasarsu ko garinsu ko yankinsu ya zo gurin manzon Allah, shi ake kira al-muhajir. Al-ansar shine wanda aka same shi a gida, mutumin Madina, shi kuma ya ce ma kai baƙo da ka baro garinku, ka baro ƙasarku, ka baro yankinku, ka zo don Allah, ka bar komai, ni kuma zan baka komai. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya gina abubuwa guda uku. Abu na farko shine samar da ukuwa islamiyya tsakanin muhajirun da ansar. Sai Annabi ya haɗa ‘yan uwantaka, ya haɗa zumunta tsakanin muhajir wanda ya ƙaura, ansar wanda ya taimake shi. Wannan ‘yan uwantaka da Annabi ya ƙulla sai da ta yi ƙarfi ta kai har an fara yin gado da ita. Wannan ‘yan uwantaka da Annabi ya ƙulla sai da ta yi ƙarfin da mutum zai ce, ya kai baƙona, ɗan uwana a musulunci, ni ina da mata biyu, kai baka da mata ko ɗaya, ka leƙa ka ga tsakanin amarya da amarya da uwar gida, wacce kake so in sake ta ta yi idda ka aura. Ka leƙa gidana zan raba biyu, ka ɗau rabi, in ɗau rabi. Ga jari na zan raba, ka ɗau rabi, in ɗau rabi. Ga rumfata ta kasuwa zan raba, ka ɗau rabi, in ɗau rabi. Ina ka taɓa jin wannan a duniya in ba karantarwa Annabi ba? Ina ka taɓa jin mutum a duniya ya ce ma mutum kawai daga bakunta, ya ce masa ga matata guda biyu za su leƙo, ka kalli fuskarsu, ka zaɓi wacce kake so in saka ka aura? Ina ka taɓa ji mutum saboda ya yi baƙo ya ce ga gidana zan raba biyu, ka karɓi rabi? Ina ka taɓa ji mutum ya ce zan raba jari na in baka rabi, in raba kasuwata in baka rabi? Kuma tarbiyyar da Annabi ya ba ansar kenan. Shi ko muhajiri sai ya ce ya haƙuri, ba na so, ba ni da buƙata, kai ni kasuwa in nemi nawa. Sa'id bin Rabi al-Ansari kenan da Abdurrahman bin Auf al-Muhajir. Dalhatu bin Dalhatu Abu Talha, Annabi yayi bako sai ya ce masa tafi da shi gidanka, ka je ka bashi abinci. Da ya zo da shi gidansa, sunan matarsa Ummu Sulaimin, ita ta haifi Anas dan Malik. Sai ya ce na zo da bako, ta ce yau gidan babu abinci, ni ma ba zan samu abin da zan ci ba yau, ni matar gidan, kai mai gidan ma yau ba abin da za ka ci, abin da ya rage mana ɗan burbushin buhu shine wanda za mu raba, za mu dafa wa 'ya'yanmu. Sai ce to an yi bako, su ma 'ya'yan ba za su ci ba. Wannan abincin da kika dafa 'ya'yanki ki kawo a ba bako, ni mai gidan in kwana da yunwa, ke uwar gidan ki kwana da yunwa, 'ya'yan gidan su kwana da yunwa, a ba bako. Amma in aka ajiye wa bako abincin a gabansa ya ga ba ma ci, shi ma ba zai ci ba. Da aka ki yi dabara, in kin aje abincin ki kashe fitila, sai ki ce za ki je ki kunno fitilar da a ci balbalce. In kika tafi kunnowa sai ki zaman ki, ni kuma zan masa bismillah a duhu, sai ya zama shi kaɗai ke zura hannunsa abinci ke ci, ni bana ci.
Wannan plan na abai yaran gida su kwana da yunwa, mai gida ya kwana da yunwa, uwar gida ta kwana da yunwa, a kawo abincin yaran, a bawa bakon, a kashe fitila, ya ci shi kadai bai sani ba, ba wanda ya sani sai Allah, sai su biyu da suka yi plan. Abin bako ya ci abinci, shi a zatansa kowa ma ya koshi. Sai da suka wayi gari da safe ya kama hannunsa suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce ajiba rabbukum mimma sana'tum lailata. Allah ya yi mamakin abin da kuka aikata jiya. Sai bako ya ce me aka aikata jiya? Shi da san an bashi masauki, an bashi abinci. Sai annabi ya ce a gidan kai kadai ka ci abinci, mai gidan bai ci ba, uwar gidan bata ci ba, yaran gidan ma dabara aka yi musu su yi bacci da yunwa domin kai ka ci. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita ƴan uwansu akan buƙatarsu koda suna da buƙata, suna son abin sai su ɗauka su ba ɗan uwansu su haƙura. A yaƙin Yarmouk aka je manyan sahabbai guda uku rauni, sai aka kawo su aka kwantar da su, kowa yana buƙatar ruwa. Sai aka kawo na farko aka ba shi ruwa, sai ya ji na biyu yana buƙata, sai ya ce a ba na biyu, shi baya sha. Aka zo kan na biyu, na biyun ya ce a ba na uku, ni ba na buƙata. An zo kan na uku sai aka tarar ya cika, aka dawo kan na biyu aka tarar ya cika, aka koma kan na farko aka tarar ya cika, duka haka suka rasu ba wanda ya sha ruwa. Saboda ba jama'ar wasoso ba ce, ba jama'a ce da ta samu tarbiyya akan kitabu wa sunna, wacce annabi ya gina ta akan tauhidi, ya gina ta akan sunna, ya gina ta akan tarbiyya, ya gina ta akan ilimi, ya gina ta akan adalci, ya gina ta akan soyayya da haɗin kai da son juna da martaba juna da ƙaunar juna. Al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyan yashuddu ba'duhu ba'da. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. المؤمن للمؤمن المؤمن مرآة أخيه إنما المؤمنون إخوة. أبو بكر الصديق shine babban misali na tarbiyyar da manzon Allah ya wa al'umma. Abubakar Siddiq shine kyakkyawan misali na kiran da muke a koma kitabu da sunna ala faham salafil umma. Idan al'umma tana son ta gyaru, al'umma tana son ta ci gaba, al'umma tana son ta yi daraja, tana son ta yi kima, tana son ta yi mutunci, tana son ta yi martaba, ta riƙe manzon Allah, ta bi manzon Allah, ta girmama manzon Allah, ta so manzon Allah, ta yi koyi da manzon Allah, aqidarta ta zama ta manzon Allah, ibadarta ta zama ta manzon Allah, halayen su zama na manzon Allah, mu'amalar su zama na manzon Allah. Laqad kana lakum fi
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Fi rasulillah. Shi yasa Allah ya ce fi, me ma'anan fi? Ciki, cikin aqidarsa, cikin ibadarsa, cikin mu'amalarsa, cikin halayensa. To annabi ne ya tarbiyyantar da Abubakar Siddiq. Abubakar, darasi na farko a kansa shine me ma sunansa ne. Abubakar yana da suna Abdullahi sunansa, tun asali babansa Abu Quhafa, wanda aka sani da Uthman bin Amir bin Amr, wanda nasabarsa take tikewa ga Murrata ɗan Ka'ab ɗan Lu'ay ɗan Fihir, Al-Fihir huwa Quraish. Shine mahaifin Sayyidina Abubakar, ya sa masa suna asali Abdullahi. Mahaifin Sayyidina Abubakar sunansa Uthman, amma ana masa alkunya da Abu Quhafa. Mahaifiyar Sayyidina Abubakar sunanta Salma bintu Sakhar, ana mata alkunya da Ummul Khairi.
Wannan gidan, a nan gidan Abubakar ya fito. Mahaifinsa da mahaifiyarsa mutanen kirki, mutanen arziki ne, masu daraja ne, masu mutunci ne, masu kima ne. Suka bi Sayyidina Abubakar da shi da ƙannansa mata guda huɗu, su huɗu ne a gidan. Abubakar ya taso da mutunci da daraja da kima da kasuwanci da sana'a da aikin yi. Yace ban taɓa shan giya ba ko a zamanin jahiliya, tun kafin a haramta ta, na ga wani ya sha ta ya tsugunna yana lasar kashi. Sai na ce lalle mutum ba za sha giya ba. Abubakar Siddiq yana da alkunya guda biyar. Abubakar da ake cewa, ai ita Bakaru a Larabci yana nufin ƙaƙƙarfan raƙumi. Idan Balarabe ya ce maka abuwa ne, ba yana nufin ka haife shi ba, yana nufin ka zama zuwa ne. Abubakar ma'ana zuƙuwatin, ma'abocin ƙarfi na ɗauke rigingimin duniya. Abubakar Siddiq an siffanta shi a zamanin jahiliya da irin siffofin da Nana Khadija ta siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, innaka latasilur rahim wa tahmilul kal wa tu'inu ala nawa'ibul haqq wa taksu al ma'dum wa taqru ad-dayf. Abubakar Siddiq akan waɗannan halayen da Nana ta ce inna Allah la yukhzika abadan, akan waɗannan halayen Abubakar Siddiq ya taso. Da haka ana kiransa Abubakar baban ƙarfi. Bakar yana nufin ƙaƙƙarfan raƙuma wacce ake ɗora mata buhu kaza ta tashi da shi ba ta yi nishi ba. To wanda ya zama duk rigimar duniya, wanda ya haihu ya ce a bani rago, wannan ya ce gidana abin kaza, wannan ya ce zan yi tafiya bani da guziri, duk a zo gidanka a samu waɗannan abubuwan, to sai a kira ka Abubakar. Shi yasa malaman li'irabi suke cewa idan asalin kai ba mai irin wannan sifar ba ne, in an sa maka Abubakar to ba za a yi maka li'irabi ba. Shi sai a ce ja'a Abu Bakarin, ra'aitu Aba Bakarin, marartu bi Abi Bakarin. Amma kai in ba shi ba ne, sai a ce maka ja'a Abu Bakar, ra'aitu Abu Bakar, ra'aitu Abu Bakar. Saboda baka da ƙarfin bayan da zaka ɗauki rigimar mutane. Na biyu ana kiransa al-Atiq, saboda Annabi ya ce masa innaka atiqun minan nar, kai kubutacce ne daga wuta. Sannan ana kiransa Siddiq, mai gaskiya, saboda wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Sayyidina Ali yana cewa sunan Abubakar ya zo a cikin Alƙur'ani, an kira shi Siddiq, mai gasgata manzon Allah. Saboda wannan ake ce masa Abubakar Siddiq, ake kiransa Atiq. An ce an kira shi Atiq saboda kyan fuskarsa, ko an kira shi Atiq saboda Annabi ya ce anta atiqun minan nar, ko an kira shi Atiq saboda babarsa bata samu ɗa namiji ba sai shi kaɗai. To wannan shine an kira shi al-Awwah, al-Awwahu, kamar yadda aka siffanta Annabi Ibrahim, saboda yana da yawan kuka. Yana da yawan kuka, nan da nan sai ya fashe da kuka. An aba ya bashi tausayi ko ya bashi mamaki sai ya fashe da kuka. Shi yasa aka kira shi al-Awwahu, mai yawan kuka. An kira Sayyidina Abubakar da laƙabi irin wannan, cewa Sayyidina Abubakar ana kiransa kuma as-Siddiq, al-Atiq ko al-Awwah, al-Awwah kuma ga Abubakar. Sunansa kuma Abdullahi, mahaifinsa Abu Quhafa, mahaifiyarsa Ummul Khair Salma bintu Sakhar. Sana Abubakar ya taso tsakanin haihuwarsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 2 ne kacal. Da haka shi yasa shi ma shekara 63 ya rasu a ranar 22 ga watan Rabiul Akhir shekara ta 13 bayan hijira. Ya Allah ya karɓi ransa yana ɗan shekara 63 kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya 63. Sayyidina Abubakar ya taso mai kyauta, mai alheri, mai son jama'a. Suna haɗuwa da manzon Allah yana ce masa Allah ya aiko ni, sai ya ce na yadda. Wannan shine siffa ta farko da ya fara nuna a duniya tasa. Manzo Allah ya ce baka nemi hujja ba. Ya ce yaya na zauna da kai baka taɓa yin ƙarya ba, baka taɓa cin amana ba, baka taɓa cin zaluncin wani ba. Ya za ka ƙi wa mutane ƙarya ka je kai wa Allah ƙarya? Ai sai mutum yana wa mutane ƙarya ne ake tuhuma zai iya wa Allah. To da aka ya ce shi yasa na gasgata ka. Shi yasa Ibnu Kasir ya ce ana cewa wai wa ya fara karɓar musulunci a duniya. Wata ruwaya tace Nana Khadija. Wata ruwaya tace Ali bin Abi Talib.
Wata ruwaya ta ce Zaid bin Haritha. Wata ruwaya ta ce wato Abubakar Siddiq. Wata ruwaya ta ce Bilal bin Rabah. Wata ruwaya ta ce Usama bin Zaid. Wata ruwaya ta ce Umma Ayman Albarakatul Habashiyya. Kai wata mata ta yi wannan wanda Nana Khadija ta kai manzon Allah gurinsa, wanda yake cewa ina ma ina matashi in taimake ka, Waraqatu bin Nawfal ko lokacin da mutanenka za su fidda kai. Da aka siffa ta farko da Abubakar ya shahara da ita shine karɓar gaskiya in ta fito ba tare da tintintini ba. Siffa ta biyu da Abubakar ya shine mai wa'azi. Shine mutumin da ya fara fita yayi wa'azi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wa'azinsa ne Usman ya musulunta. A wa'azinsa ne Sa'ad bin Abi Waqqas ya musulunta. A wa'azinsa ne Az-Zubair bin Awwam ya musulunta. A wa'azinsa ne Abu Ubaidah bin Jarrah ya musulunta. Mutum shida cikin waɗanda suke al'asharatul mubashsharuna bil janna sun karɓi musulunci ne a hannun Sayyidina Abubakar. Da aka siffa ta biyu shine wa'azi. Abu na uku shine kuɗi. Fito da kuɗi a musulunci. Sayyidina Abubakar ya shahara wajen fito da kuɗi a addinin musulunci. Shi yasa da Allah ya tashi ya ban mai kuɗin farko a duniya da Allah ya wasu tamfi shine Sayyidina Abubakar. Yace allazi yu'ti malahu yatazakka.
ويتجنبها الأتقى.
Allazi yu'ti malahu yatazakka.
الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى.
Dukkan bayin da ake musu azaba, ake kona su, ake wulaƙanta su don sun musulunta, Abubakar ne ya siye su ya yanta su. Akwai Zinnira, baiwa ce ana mata azaba sai da aka yi mata mushiyin kwalli da ɗan budan wuta, aka kashe mata ido, sai na Abubakar ya siye ta yanta ta. Akwai Bilal bin Rabah, bawa ne na Umayyah bin abin yana masa azaba, sai na Abubakar ya je siyo shi ya yanta shi, ya ce ka je ka zama ɗa, ka je ka bauta wa Allah da kake so. Duk wasu bayi da ake musu azaba sai annabi ya ce je ka siya, ka yanta shi ya koma na Allah. Dan haka siffa ta uku shine bayar da kuɗi wajen yada addinin musulunci. Sai na Abubakar ya fice a wannan. Siffa ta huɗu, lokacin da annabi ya je Isra'i, Isra'i wata jaraba ce da ba taɓa ganin irin ta ba a duniya. Shine tafiya aka yi cikin dare, tafiyar biliyoyin kilomitoci da ba wanda ya san su sai Allah. Jibril ya zo ya tashi manzo Allah, ya tsaga kirjinsa, ya kawo ruwan Zamzam, ya wanke zuciyarsa, ya manne, ya ce za mu tafi sama ne. Aka zo da buraka. Buraka wani irin wato abu ne ba shi da girma da yawa, domin ta ɗan fi jaki bata kai alfadari ba. Saboda haka sai annabi ya zo zai hau, sai ta yi girgiza, sai ce ke annabawa da yawa sun hau kanki, amma ba wanda ya taɓa hawa kanki kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki nutsu. Ita kuma buraka in ka hau kanta, inda idan ta ya gano to a nan kafarta take sauka. Da aka shu ta sauka, shu ta sauka. Don haka daga Sham, daga masallaci mai alfarma zuwa Masjidil Aqsa a ɗan ƙanƙanin lokaci ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan aka ce aikin ki ya ƙare buraka, saboda sama za a yi. Shi kuma Jibril yana da fuka-fuki guda 600. Saboda haka shi kifta ido da bismillah ne. Saboda haka ya kama hannun manzo Allah ce mai sama. Tafiyar kilomita, tafiyar shekara 500 ce kuma tafiyar haske zuwa saman ɗaya. Rubinta ma 500 ne tafiyar haske. Shi yasa ɗan adam ba bai taɓa tunanin zai shi gurin ba, saboda kafin ka je shekarunka sun ƙare ka mutu. Kuma har yanzu baka yi abu mai gudun da zai yi gudun haske ba. To sai aka ba ma wanda ya taɓa tunanin za shi. Annabi ba wanda ya san an tafiyar nan saboda a ɗakin Ummu Hani aka yi shi. Aka dawo cikin dare da safe kawai annabi ya fito ya ce daga na je duniyan nan gaba ɗaya. A'a, duniya ka zagaye kaza, na je a ƙasa, daga a ƙasa na tafi sama. Sama ɗaya, saman biyu, saman uku, saman huɗu, sama biyar, saman shida, saman bakwai. Na ma je Sidratul Muntaha, kai mun yi magana da Allah, na ma karɓo muku sako. Malam wannan in ba imani gare ka kafaffe ba sai ka ji abin da nauyi. Abubakar ya ce na yadda fiye ma da haka, tunda ka ce Allah ne fiye ma da haka Allah zai yi. Abubakar ya ce na yadda. Lokacin da za a yi hijira, kowa ya tattara kayansa. Annabi ya ce Ku tafi Madina. Bayan an tafi ƙasar Habasha ta ɗaya da ta biyu, Abubakar ya haɗa kayansa zai tafi, sai Annabi ce ɗan jira, ka ɗan jira. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jira Allah ya bashi umarni su tafi da Abubakar. Da Allah ya ba Annabi umarni, Nana Aisha ta ce, Khadija Aisha ta ce muna gida sai muka ji an kwankwasa ƙofa da rana, sai ga manzon Allah ya shigo. Ya ce Allah ya umarce ni na hijira kuma tare za mu tafi. Sai Abubakar ya ce ya ji daɗi a ransa, ya ce to na tanada mana abin hawa guda biyu, kuma na mana plan na mutum huɗu da za su taimaka mana a lokacin tafiya. Na farko ga ɗana Abdullahi dan Abubakar, shi zai dinga kawo mana abinci in mun samu mafaka. Na biyu ga ‘yata Asma'u binta Abubakar, ita za ta dinga dafa mana abinci. Na uku ga bawa na Amir bin Fuhaira, shi zai dinga zuwa yana kawo mana abincin. Na huɗu ga Abdullahi bin Uraiqitul Laisi ko Addaili, shine dalilinmu da zai nuna mana hanya. Shikenan aka suka tafi suka hau kogo. Na yi ƙoƙari in hau tudu in je kogon nan na kasa. To da an ce mun sai na yi awa 8 ina hawa sama sannan zan je bakin kogon. Na ce a daga nan ya isa. Saboda na so in je bakin kogon in karanta tarihin abin da ya faru a cikin kogon. Amma saboda nisa da wahalar da ake sha kafin a hau yasa na hakura. Amma in ka je bakin kogon nan ka leƙa ciki ka ga duhun gurin, ba fa a Jabalin Nur ba, Garu Saur, Garu Saur daban, Garu Hira daban. Garu Hira shine inda manzon Allah yake zaune aka yi masa wahayi. Garu Saur kuma inda suka fake lokacin da ake neman su. To nan sai da annabi ya awa 72 a cikin ramin, ba katifa, ba fulo, babu iska, ba taga, ba shiga ba fita. Suna cikin wannan kogo da shi da Sayyidina Abubakar Siddiq. Saboda musulunci, Allah yana da iko ya kawo buraka, ko ya kawo Jibrilu, ko ya saukar da mala'iku su zo su ɗauke shi fil an kai shi Madina. Amma saboda Allah ya koya masu da'awa juriya da haƙuri da fuskantar matsala da juriya, sai ce tafi da kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam je zauna a nan, kuma ana neman su ruwa a jallo, raƙumi 100 ga kan Abubakar, raƙumi 100 ga wanda ya nemo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu neman nan sai da suka zo har bakin kogon, har ƙofar da za su iya leƙawa su ga su a zaune. Abubakar Siddiqu ya ce, ya Rasulullah, da ɗayansu zai ce bari in kalli ƙafata, to zai ga ƙofar da muka shiga, zai ga mu a ciki. Manzo Allah yana nutse ya ce, me damuwarka da mutum biyun da ba su da kowa na uku sai Allah? To shi ne cikon sunan Sayyidina Abubakar na ƙarshe, as-sahib. Illa tansuruhu ala ramma.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Ruwayoyi sun zo da yawa akan wajen shiga kogon nan.
Na'am.
Da aka zo sai na Abubakar Siddiq ya ce, dakata ya Rasulullah in fara shiga, ko akwai wani abu mai hatsari in tunkare shi. Da ya shiga duk wani rami da ke gurin sai da ya tattoshe shi, ko akwai maciji, ko akwai kunama, ko akwai wani abu kabo da kai taɓa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk ya tattoshe ishare, sai ya ce ya Rasulullah shigo. Idan manzo Allah ya kwanta shi sai tashi tsaye a bakin kogon yana jira, yana kallon manzo Allah yana bacci, shi kuma yana gadin sa.
Allahu Akbar.
Bayan an gama neman su, ba kisa zan ba tana da tsawo, bayan an gama neman su sun fita suna tafiya, sai na Abubakar ya dawo ta baya, sai ya dawo ta gaba, sai ya dawo ta hagu, sai ya dawo ta dama. Sai manzo Allah ya ce, ya kake zagaya ni? Sai ce, ya Rasulullah, in an kashe ni dan Abi Quhafa aka kashe. Kai kun an taba ka, an taba al'umma ne baki ɗaya.
Allahu Akbar.
Shi yasa idan ina gaban ka sai in tunanin in rigima ta zo ta baya fa, sai in koma baya, sai in tunanin ta zo ta gaba fa, sai in koma gaba, sai in tunanin ta zo ta hagu fa, sai in koma hagu, sai in tunanin ta zo ta dama.
Da zan iya kasuwa huɗu, zan baka gadi ta dama da hagu da dama. Haka suka yi tafiya kilomita 400 ta barauniyar hanya suka kai Madina. Da suka kai Madina, sai aka zo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka a gidan Abu Ayyub al-Ansari, Zaid bin Khalid ko Khalid bin Zaid, suka sauka a gidansa. Akwai wasu yara Sahal da Suhail suna da fili, sai aka ce za a gina gidan manzon Allah da masallaci. Aka taya suka siyar da kuɗin gidan, suka sayar da filin a matsayin dinare 10. Sai na Abubakar ya karkace ya ɗauko kuɗin ya biya. Duk wanda ya je masallacin Annabi ya yi sallah, Abubakar sai ya samu lada. Duk wanda ya shiga Madina ya je ya sallah ya samu lada 1000, sai a rubuta sai na Abubakar wannan ladan shi ma sau 1000, saboda kuɗinsa ne fara asasa wannan masallacin na Madina. Abubakar Siddiq duk yaƙuƙuwan da manzo Allah ya je ba wanda bai je ba. Duka yaƙuƙuwan da Annabi ya je guda 26 sai na Abubakar ya je. Waɗanda aka gwabza yaƙi guda 9 duk da shi aka yi. Da aka a fagen daga jarumi ne, da duk wanda zai tsaya kusa da kwamandan yaƙi, an san nan ake hari, nan ake aman wuta, nan kibiyoyi suke sauka. Sai na Abubakar ko ina manzo Allah ya sa kafa yana nan kusa da shi. Shi sa ya ce ya manzo Allah zai fita ka zauna a gida, kai da ba kowa ba, annabi ma ya fita balle kai. Annabi ya fita kai ka zauna. Da ka duk ma'arik din manzo Allah ya je. Kun ga tanan shi jarumi ne. Sannan wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya haɗa aikin alheri biyu a rana guda, Allah zai ba shi lada. Sannan alkiyama in an zo an bo aljanna tana da ƙofofi aljanna guda ainihin wato 8. Wani za a kira shi ta ƙofar can, wani ta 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 can. Sai Abubakar ya ce, oh, yanzu ya Rasulallah akwai ko wanda shi duka yayi aikin ƙofofin 8? Sai ce kai ne ma.
Allah.
Ina masu ciyar da dukiyarsu suna da tauhidi suna da sunna? Abubakar ya ce gani. Ina masu taimakon marayu da iyayen marayu da zawarawa da talakawa? Abubakar ya ce gani. Ina wanda zai ji dan uwansa bai da lafiya ya je ya duba shi ko a yi jana'iza a yi da shi? Abubakar ya ce gani. Ina masu azumi ga ƙofar ku? Ya ce gani. Ina masu kwana sallah ga azumin ƙofar ku? Abubakar ya ce gani. Duk wani aikin alheri na ƙofofin nan 8, manzo Allah ya ce kai ne Abubakar. Ka ji fa Abubakar Siddiq. Abubakar ya zama sirikin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haɗa surukuta da manzon Allah ba ƙaramin daraja ba ne. Manzon Allah ya ga yarsa ya ce yana so, ya aura masa ita, Nana Aisha. Kai wacce ta fito daga gidan Abubakar ta faɗa gidan manzon Allah kake ɗaukanta. Abubakar itarbiyyanci mata kuma annabi ya aure ta. Gidan Abubakar gidan ilimi ne, gidan tarbiyya ne, gidan kuɗi ne. Gidan manzon Allah gidan ilimi ne, gidan tarbiyya ne, gidan kuɗi ne, gidan annabta ne, gidan nubuwa ne, gidan risala ne, gidan kulla ne, gidan kaza ne. Shi yasa aka tambayi Sheikhul Islam, wai da Nana Aisha da Nana Fatima wacce tafi? Sai ce babanta za a duba ko mijinta?
Allah.
Idan za a duba miji, miji za a duba. To Nana Aisha ta fi Nana Fatima nesa ba kusa. Idan kuma uba za a duba, Nana Fatima ta fi Nana Aisha nesa ba kusa ba. To amma ai mijin Aishan shine kuma baban Fatima. Ko? Waye mijin Fatima? Ali bin Abi Talib. Waye baban Aisha? Abubakar Siddiq. To ko bayan mijin Aisha manzon Allah, ba kuma wanda ya kai baban Aisha Abubakar. Na? Bayan Fatima babanta da ya fi kowa, ita ko mijinta shine mai kujera ta uku a duk duniya a musulunci, shine Ali bin Abi Talib, bayan annabawa da manzanni. Saboda kaga ashe ta zo gidan daraja. To sai na Abubakar yayi surukuta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar shi yasa yake zuwa gidansa kai tsaye ya shiga saboda gidan surukinsa ne. Sai na Abubakar Siddiq Duk shawarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai sai ya kira shi a shawara, don Allah ya ce wa amruhum shura bainahum, ya ce wa shawuruhum fil amr. Da haka duk abin da zai sai a shawara da shi. To inda abin yake, sai ranar da manzo Allah zai wafati. Kafin ya wafati, da ya zama baya fitowa sallah saboda jiki yayi nauyi, sai ya ce ku amarci Abubakar ya zama limamin ku, ya ba ku sallah. Nana Aisha ta ce in an ce ya sallah a gurin da ka tsaya zai fashe da kuka. Annabi ya ce duk da haka ya je ya ba da sallah. Ya je ya ba da sallah. Wata rana sai rigima ta farke a wata unguwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi sulhu. Sai lokacin sallah ya Bilal ikira sallah. Sai ya ce masa yana Abubakar, a ta lokacin sallah ya ko za ka yi sallah? Sai Abubakar ya ce in ka ga dama. Sai ne ya ce to yi. Ya shiga gaba, ya yi kabbara, ya fara karatu, sai manzon Allah ya dawo. Da manzon Allah ya dawo sai ya keto sahu ya zo gaba, sai ya shiga sahu shi ma ya tsaya a bayan sai na Abubakar. Shekara ta 11 bayan hijira, a sallar asuba, manzo Allah ya ɗaga labulan ɗakin Nana Aisha, sai ya hango sai na Abubakar yana ba da sallah. Sahabbai sun kewaye shi suna bin sa sallah. Sai manzo Allah ya gode wa Allah, al'ummarsa ta haɗu a bayan sayyidina Abubakar Siddiq. Ya gode wa Allah. Abubakar da ya ga jikin manzo Allah ya yi sauƙi, sai ya tafi gonarsa a Sunhi. Bayan kamar ƙarfe 8 zuwa 9, sai aka ce manzo Allah ya koma ga Allah. Abubakar yana can gonarsa. Gari ya rikice, hankali ya tashi. Wasu na cewa a'a, manzo Allah ba zai wafati ba, yana ganawa da Allah ne kamar da Annabi Musa ya gana da shi. Sayyidina Umar ya rikice ya ce kai, duk wanda ya ce manzon Allah ya yi wafati a bakin kansa. Anas ya ce gari ya mana sai garin Madina gaba ɗaya ta yi haske lokacin shigowa annabi, amma ranar wafatinsa duk sai muka ga ta yi duhu da rana kuma. Sai ga sai na Abubakar ya shigo a nitse. Shi sa sai musifa ta zo ake gane na Allah, ake gane kuma kowa matsayinsa. Sai ya zo yana zuwa kawai bai ce kowa komai ba, sai ya wuce ɗakin manzo Allah, ya wuce ɗakin Aisha. Yana zuwa ya buɗe fuskar manzo Allah ga tana haske tana annuri. Sai ya sumbaci goshin sai ya ce dibta hayyan wa mayyitan, kai ko ka ji daɗin ka da ranka, ka ji daɗin ka da babu ranka. Sai ya fito ya ce ayyuhan nas, kun ga da tauhidi ke aiki. Ya ce ayyuhan nas, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Bayan karanta wannan aya, sahabbai suka ce sai hankalinmu ya dawo. Sai aka ɗauka aka dinga shiga unguwanni ana ta karantawa, ana ta wani ya ce wallahi kai ka ce wannan ayar bata sauka ba sai a ranar. Bata sauka ba sai a ranar. Abbas da Fadl bin Abbas da Qusum bin Abbas da Ali bin Abi Talib da kuma Thawban Maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da Usama bin Zaid sai suka fara shirye-shiryen yi wa manzo Allah wanka. Suka fara shirye-shiryen wanka, aka ce danginsa su yi masa wanka, ba sahabbai ba, ba matansa ba, danginsa su za su yi masa wanka. Aka kira masu haƙa, mai lahadu ya zo, mai shakku ya zo, aka ce tunda mai lahadu ya fara zuwa a fare masa lahadu. Sai aka ji Ubadatu, Sa'ad bin Ubada suna taro. Abubakar ya ce sai Abu Ubadatu bin Jarrah da Umar bin Khattab, ku zo mu je mu ji me ake tattauna. A nan ne aka zaɓi Sayyidina Abubakar ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mubaya'ar Abu Ubadatu bin Jarrah da Umar bin Khattab da sauran sahabban da suke gurin. Ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farko. To sai kawai labari sauran waɗanda ba su daɗe a musulunci ba da suka ji an ce manzo Allah ya wafati, sai aka dinga ridda. Ana fita daga musulunci, sai da ya zama duk jaziratul Arab babu inda ya rage a musulunci daga Makka sai Madina. Mutane huɗu suka fito, kowa ya ce shi annabi ne. Musailamatul Kazzab ya fito da kabilansa Hanafi, abun nan, ya ce shi annabi ne, ya samu magoya baya mutum 40,000. Lalaihatul Asadi daga kabilan Asad daga Dafan suka fito suka ayyana cewa su ma sun yi annabinsu. Al-Aswadul Ansi ya bayyana a yankin Yemen, shi ma ya ce shi annabi ne, ya tattara nasa mabiyan. Saja at-Tagalibiyya ta fito daga Banu Tagalib, ta ce ita ma annabiya ce, ta tara mabiyanta. Wani ƙauye suka ce su sun daina ba da zakka, wasu suka ce su sun daina sallah. Aka yi ta fita musulunci malam. Abubakar Siddiqu aka ce ya za ya ce duk za mu yi maganin su da izinin Allah. Aka ce to wannan bataliya ta Usamatu bin Zaid da annabi ya haɗa ta tunkari yankin Sham ta kai hari inda ake jin kafirai za su fito, ka fasa ta domin ta taimaka maka da yawan sojoji. Ya ce sam, ba abin da manzo Allah zai kulla in warware, su tafi su ban mu. Bataliyan nan ta kama hanya ta tafi yankin Sham. Ya kira manyan sahabbai ya nannaɗa su, ya ce kai kai nan, Khalid bin Walid kai kai nan, Amr bin As kai kai nan, wane ne kai kai nan, ya rarraba su. Ce ku je a ci gaba da aiki, Allah zai taimake mu. Mani'uz zakati, waɗanda suka daina sallah. Al-Aswad al-Ansi, inda Allah ya taimaki musulunci, sai wanda daga cikin mabiyansa ya fara gane annabin ƙarya ne. Sai suka haɗa baki da matarsa, ya ce wa matar, ke na san musulma ce, har yanzu bike da mijin nan naki? An to wallahi ban yarda ba inda zan da shi. Ya ce to zan kashe shi da daddare, kake ga wa kowa. Sai dabara ta buɗe masa ƙofa da daddare ya shiga gidan. Yana can ya ci abinci, ya sha giya, ya hau yana ta numfashi da yake na da abin nan ƙato ne. Sai kawai ya hau ruwan cikinsa, ya cika masa wuƙa, sai ya wani irin ihu. Da ya ihu sai sojojinsa suka taho da gudu. Sai matar ta tare su ta ce wahayi ake masa. Ta ce kakakin wahayi ake masa. Suka ce a to ba komai, ba komai. Suka koma, ya dinga caka masa wuƙa sai da ya kashe shi. Sannan ya gilla kansa. Sai ya zo bakin kan benen da yake, sai ce ina mabiya mutumin nan, duk ku taru, ga sako daga gare shi. Aka taru gaba ɗaya. Sai daga kansa ya ce wannan shine annabin naku? To gashi na kashe shi, ga kansa nan. Yana cillo kan, sai jama'a suka tarwatse. Daga nan Allah ya tarwatsa al'amarinsa. Shi kuma Dulaihatul Asadi da sahabbai suka yi kansa, ya ji wuta, ya ji wuta, sai ya gudu Ya ɗau matarsa ya gudu yankin Sham. Da ya je yankin Sham sai ya tuba ya musulunta. Amma ya yi abin kunya, ba zai iya dawowa cikin musulmi ya rayu ya yi adawa shi annabi ba ne. Sai ya zauna a yankin Sham. Sai da ya ji labari an tura rundunar Khalid ta yaƙi a gurin, sai ya je shiga cikin rundunar aka tafi yaƙi da shi. Ya ce Allah ka sa in yi shahada domin musulmi su gasgata cewa na bar waccan da'awar ta ni annabi ce, na zo na bi annabin gaskiya. Ya zo ya yi aikin hajji ma, amma ya ɓuye ce ba zai iya haɗa fuska da Sayyidina Abubakar Siddiq ba. A ƙarshe shi ma a yankin Sham Allah ya masa rasuwa, ya dawo musulunci shi. Saja'a Tagalibiyya ita ma da wuta ta yi wuta, Malik bin Nuwaira da ke goya mata da ‘yan ƙabilun suka tarwatse, ita ma sai ta dawo ta musulunta, har ta auri wani mutum, suka zauna a wani yanki a cikin ƙasar Sham, suka zauna nan ta gama rayuwarta a ɗakin miji. Bata ƙara mutuwa ba saboda ta san abin da ta za a ta nuna ta Allah kun ganta da annabi ya ce, ita da annabi ya ce, ta yi abin kunya, ita ma ta shiga ɗaki ta rayuwarta a ƙarƙashin aure har ta rasu. Musailamatul Kazzab kuma da aka je aka dinga wuta, aka dinga wuta, aka dinga wuta, bayan ya kashe sahabbai da yawa, a lokacin ne hafizan Alkur'ani suka ce to yau za mu nuna ranar Alkur'ani. Mutumin nan da ya ce annabi ba gaskiya ba ne, in yayi nasara mun shiga uku. Da aka suka daddaura kafafuwansu suka shiga gaba, sai da aka kashe hafizan Alkur'ani sama da 600. Dalilin da ya sa ma kenan aka yi maza maza aka yi kwamitin i'adatu rubutun Alkur'ani. To sai ya shiga wata gona ikulli, aka yi a shiga gonan nan ta ki shigo, sai Bara'u bin Malik ya ce ni ku cilla ne, zan buɗe muku ƙofa. Suna da yawa ko ya ce ina ruwanku da yawansu, ku cilla ni. Sai aka yi taga taga, kama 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 kama, aka cilla Bara'u bin Malik cikin garin. Sai doshi inda ƙofa take, ana ta kokawa, ana harbinsa, ana saransa, ana sukansa, sai da ya je buɗe ƙofa. Sahabbai suka yi ciki. To akwai Wahashi. Wahashi bawan da Jubair bin Mut'im ya turo shi ya kashe Hamza, saboda ya kashe masa shi kuma abin nan Adi bin Mut'im ya turo shi ya kashe shi zai biya shi. Ita kuma Hindu tace za ta ƙara masa da gwalagwalan wuyanta saboda an kashe mata ammi da wa da kuma uba. To shi kuma sai ya zama shi ma duk inda ya shiga cikin musulmi bayan ya musulunta sai a dinga cewa ga wanda ya kashe Hamza, ga wanda ya kashe Hamza. To sai yake fata Allah ya kawo wata rana da zai kankare wannan abin da ya. To ya fita cikin wannan bataliya, shi ana ta neman abokan gaba, shi mutum da yake nema shine yana son ya kashe Musailamatul Kazzab. Allah ko ya bashi sa'a da wannan mashin da ya kashe Hamza yayi kan Musailamatul Kazzab, ya caka masa shi a ƙirji, ya barka shi sai da ya sauka ƙasa. Sai ya ce an kashe Musailamatul Kazzab. Ai daga jin haka sai jama'a suka tarwatse. Sai ya ce hazihi bitilka, wannan kankara ne ga wancan. To wannan abu sai na Abubakar Siddiqu yayi bayan Allah, shi yasa duk mai kin sahabban Annabi yayi asara. Duk maƙiyin sahabban Annabi ya taɓe. Duk maƙiyin sahabban Annabi la'ananne ne, tsinanne ne, asararre ne, tozartacce ne. Man sabba ashabi fa alaihi la'anatullah wal mala'ikat wan nasu ajma'in. La tasubbu ashabi law anfaqa ahadukum mithla jabal uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Ba zai kai wato kwano ko da a ce tafin hannun sahabi ya fi ka ciyar da dutsen Uhud na gwal, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka kenan aqidar mu ta Ahlus sunna, san sahabbai, girmama sahabbai, koyi da sahabbai, mutunta sahabbai, darajta sahabbai. In ba kuskure ne ya bayyana na wani sahabi, dan ba za mu ko a kuskure ba, shine aqidan mu. Amma sahabbai bayan annabawa da manzanni da mursalai, duk duniya babu waɗanda suka kai darajar sahabbai. So da haka ku mutunta sahabbai, ku darajta su, ku koyi da su. Idan suka yi ijma'i, to ijma'in su dole a bi shi. In suka yi saɓani biyu, to ba a kirkirar na uku a cikin biyan, a nan gaskiya take. In suka ɗan ɗaya faɗi magana, ragowar suka yi shiru, wannan magana ta zama karɓaɓɓiya. In ɗaya magana, ɗaya wasu suka shiru ko suka goyi baya, wannan magana ta zama karɓaɓɓiya. Wannan shine aqida Ahlus sunna akan sahabbai. Saboda haka zagin da kuke ji malam ya ce ana wa malamai, ai zagin shi da aka kasa shi. Akwai masu zagin Allah, kuna jin waƙoƙin da suke suna zagin Allah. Ni kaina na kama wasu a Hizba, na kai su kotu, kotu ta yanke musu hukuncin kisa.
Allah ya taimaka.
Har yanzu suna nan suna jira a kurkuku a yanke musu hukuncin kisa, ranar ce bata zo ba.
Masu zagin annabi, kun ga a Kano an kama mai faɗan maganganu na ɓatanci ga annabi, aka kai shi kotu, aka yanke masa hukuncin kisa, shi ma yana nan yana jira hukuncin kisa. Sannan akwai masu zagin sahabbai, wannan ku an sha ba su kashi. Masu zagin sahabbai, kun ga abubuwan da suka ta haɗuwa da shi na hatsari a rayuwarsu. Sannan masu zagin malamai, kun ga irin nan an gaya mana misali, wani yana zagin malamai ya mutu a banɗaki cikin shadda. Masu zagin shugabanni, shugabannin al'umma, musulunci bai daka zagi shugaba ba, sai dai ka je kai masa nasiha, saboda yadda kake jin zaka iya zagin sa, shi kuma yana da mulkin da zai iya taka ka. Wani ya shiga wajen Muawiya ya ce na zo maka wa'azi, ya ce to dakata, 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 ina da sharaɗi. Duk laifin da nake bai kai na Fir'auna ba, duk iya wa'azinka baka kai Annabi Musa ba. To kaga da Allah ya aika Annabi Musa ya Fir'auna wa'azi, ta ya faqula lahu qawlan layyina.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Da haka in kai mun ganganci irin naku na malamai, ni kuma zan maka ganganci irin namu na sarakuna. Karamakallah. Kai mun ganganci irin naku na malamai, maka ganganci irin namu na sarakuna. Sai malai ce to wato ainihin Allah ya taimake ka, ya ƙara maka daraja, ya ƙara ma lafiya, ya sa abin da aka yi daidai karɓaɓɓe ne, inda aka yi kuskure Allah ya gyara. Sai ce ai na gama wazi. Ya ce to kai kuma Allah ya mai da kai gida lafiya, sana zagaya na akwai wani sako sai a tafi da shi a wa iyali ce fa ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.